Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau ma kamar kullum mun kawo muku jerin fitattun jaruman Kannywood da suka shahara ta fannin kasuwanci da kuma irin abubuwan da suke sayarwa, wanda a yanzu wasu daga cikinsu sun fi ba da ƙarfi ta fannin kasuwancinsu fiye da harkar fim. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Na farko akwai Musa Mai Sana'a, fitaccen jarumi wanda ya yi ƙaurin suna a cikin fina-finan Hausa. Sannan kuma yana cikin jerin fitattun 'yan wasan barkwanci wanda ya yi fina-finai da dama tare da marigayi Rabilu Musa Ibro. Hakan ya sa wasu suke ganin kamar ma shi ne zai maye gurbinsa, ganin yadda yake nishaɗantar da mutane a fina-finansa. Jarumin, wanda an haife shi a cikin garin Kano a shekarar 1982, ya yi karatunsa na firamare da sakandare a cikin garin Kano. Daga nan ya ci gaba da karatunsa na addini inda ya sauke Alkur'ani mai girma. Sannan kuma ya ci gaba da karatu a kwalejin ƙere-ƙere ta jihar Kano. Musa Mai Sana'a ya shiga cikin masana'antar Kannywood a shekara ta 2006, wanda a yanzu ya kwashe kimanin shekara 15 yana gudanar da harkar fim. Jarumin bayan fitowa da yake yi a fina-finai, yana kuma shiryawa sannan ya ba da umarni. Shi ne yake da mallakin kamfanin nan mai suna Mai Sana'a Entertainment, sannan kuma shi ke da tashar nan ta barkwanci mai suna Musha Dariya. Kusan dukkan fina-finansa ba wai barkwanci ba ne kawai, galibi darasi ne ko nasiha yake tunatar da al'umma. Jarumin ba wai ga harkar fim kawai ya dogara ba, domin ɗan kasuwa ne kuma babban dillalin motoci ne. Ana siyo masa motoci daga ƙasashe daban-daban, musamman ƙasar Benin da aka fi sani da Kwatano. Sannan kuma jarumin yana da mata guda ɗaya inda Allah ya azurta su da haihuwar yara guda uku, Awwal, Fatima da kuma Amina. Ta biyu akwai Sadiya Kabala, jajirtacciyar jaruma wacce ta yi fice a masana'antar Kannywood duk da kasancewar bata daɗe a masana'antar ba, amma ta samu nasarori da kuma farin jini a wajen al'umma a ƙanƙanin lokaci. An haifi wannan jaruma a ran 27 ga watan Yuni shekarar 1993 a cikin garin Kaduna. Ta yi karatunta na firamare da sakandare a cikin garin Kaduna. Sadiya Kabala ta zama ɗaya daga cikin jerin fitattun 'yan wasan Hausa wanda suna cikin layin farko na manyan mata a Kannywood. Duk da kasancewar ba ta yi wasu fina-finai masu yawa ba, amma ta fito a cikin shahararrun fina-finan Hausa tare da manyan jarumai. Jarumar ta yi farin jini matuƙa a farkon shigowarta cikin masana'antar Kannywood. Fim ɗinta na farko da ta yi fice a cikinsa mai suna Korarriya, inda ta fito a matsayin ɗiya ga fitaccen jarumi Al'amin Buhari. Amma ta fara fitowa ne a matsayin 'yar rawa a wani fim na kamfanin FKD Production wanda jarumi Ali Nuhu ya shirya ya kuma ba da umarni. Wasu daga cikin fina-finanta sun haɗa da Maƙwabcina, Kwaɗayi da Buri, Amaryar Ƙauye, Korarriya da sauransu. Ita ma wannan jaruma ba ga sana'ar fim kawai ta tsaya ba, domin kuwa a yanzu ta zama babbar 'yar kasuwa inda ta buɗe babban shagonta a unguwar Rimi da ke cikin jihar Kaduna. Tana sayar da kaya irin su jakunkunan mata, riguna, takalma, atamfa da leshi, hulunan maza, akwati da sauransu. Aisha Aliyu Tsamiya, jarumar da aka fi saninta da Aisha Tsamiya, wacce ta fita daban da sauran jarumai mata ganin yadda take da kamun kai fiye da sauran jarumai da ke nuna rashin kunya a cikin fina-finan Hausa. Jarumar an haife ta a shekarar 1992 a cikin jihar Kano. Ta kammala karatunta na firamare da sakandare kafin shigowarta cikin masana'antar Kannywood. Jarumar ta yi fice a fim ɗinta na farko mai suna Tsamiya a shekara ta 2011, wanda daga nan ne ta samu lakabin sunan Tsamiya. Daga nan kuma ta ƙara fitowa a cikin fim ɗin Ɗakin Amarya inda ta taka muhimmiyar rawa tare da jarumi Ali Nuhu da Halima Atete. Jarumar ta bayyana cewa ba ta taɓa tunanin za ta yi fice a cikin masana'antar Kannywood ba, amma bayan fitowarta a fim ɗin Ɗakin Amarya ta samu karɓuwa, inda a shekara ta 2014 ta zama ɗaya daga cikin manyan jarumai da suka samu kyautar mata mafi kyawu a cikin masana'antar Kannywood. Jarumar wacce a yanzu take a matsayin babbar 'yar kasuwa, inda ita ma ta buɗe katafaren shagonta a cikin jihar Kano, inda take sayar da kaya na maza da na mata irin su after dress, jallabiya, kayan kwalliya, agogunan maza, shadda, Leshi, atamfa, hulunan maza da sauransu. Ta huɗu akwai jaruma Amal Umar, wacce tana ɗaya daga cikin matasan kyawawan 'yan mata wanda tauraron su yake matuƙar haskawa a cikin masana'antar Kannywood. Jarumar wacce an haife ta ran 21 ga watan Oktoba shekarar 1998 a cikin garin Katsina. Ta yi karatunta na firamare da sakandare duk a cikin garin Katsina, daga nan ta ci gaba da karatu inda ta wuce jami'ar Maitama Sule University da ke jihar Kano. Jarumar ta shigo cikin masana'antar Kannywood a shekara ta 2015, amma bata fara fina-finai ba sai da ta fara fitowa a bidiyon waƙoƙi tare da manyan mawaƙa irin su Umar M. Sharif, Garzali Miko, Hamisu Breaker da sauransu. Jaruma Amal Umar ta yi fice a fim ɗinta na farko mai suna Gidan Abinci, inda take taka rawar gani ba kaɗan ba. Daga nan jaruma Amal Umar ta samu karɓuwa a cikin masana'antar Kannywood inda ta fara fitowa a cikin fina-finai irin su Mujadala na kamfanin FKD Production, wanda jarumi Ali Nuhu da furodusa Abubakar Bashir Maishadda suka gabatar. Jarumar ta samu kyaututtuka da dama bayan fitowarta a wannan fim, ta yi fina-finai da suka kai kimanin guda 30. Jaruma Amal Umar ita ma ba ga harkar fim kawai ta dogara ba, domin kuwa ta buɗe babban shagonta a jihar Kano, inda take sayar da kaya irin su jakunkunan mata, takalma, leshi da atamfa, sarƙa da 'yan kunne da sauransu. Ta biyar akwai Maryam Abubakar da aka fi sani da Maryam Sita, wacce 'yar uwa ce ga tsohuwar jaruma Mansura Isa. An haifi Maryam ran 26 ga watan Afril a shekarar 1990 a cikin garin Kano. Maryam ta yi aure a shekara ta 2008 bayan da ta kammala karatunta na sakandare, amma auren bai daɗe ba ta fito. Daga nan sai ta koma makarantar Malam Aminu Kano don yin karatun Larabci da Shari'a. Sannan daga baya ta shiga cikin masana'antar Kannywood a shekara ta 2015. Maryam ta sake aure a shekara ta 2017, amma auren bai daɗe ba suka rabu. Jarumar ta bayyana dalilin da ya sa auren nata yake mutuwa, inda take cewa mafi yawancin tunanin da mutane suke yi a kanmu mu 'yan Kannywood shine cewa ko dai muna da arha ko kuma muna da son kuɗi. Mutane da yawa suna zuwa wurinmu amma ba da manufa mai kyau ba. Idan muka ƙi amince musu sai su fito mana da maganar aure. Bayan aure kuma sai su canza mana, daga nan kuma su ta ƙirƙiro mana da uzuri mara amfani don su sake mu. A ƙarshe dai jarumar ta ƙara yin aure a karo na uku, inda ta auri wani mutum da ake kira da Alhaji Usman Babba a shekara ta 2020. Wannan fitacciyar jaruma 'yar kasuwa ce wacce take da mallakin kamfanin nan mai suna ISN Mom, wanda kamfanin ya shahara wajen ƙayata gida, irin su saka tiles na ƙasa da na bango, ingantaccen fenti, POP design, saka wallpaper na bango, interior design, curtains design, 3D panels da sauransu. Ta shida akwai jaruma Rahama Sadau, shahararriyar jarumar Kannywood, darakta sannan kuma furodusa, wacce ta zama ɗaya daga cikin manyan jarumai mata a masana'antar Kannywood. Jarumar ba ga Kannywood kawai ta tsaya ba, domin kuwa ta yi fice a fina-finan kudancin Najeriya. Ta kasance 'yar rawa tun tana ƙarama, wanda hakan ya sa ta fara ra'ayin zama 'yar fim, inda ta yi fice a shekara ta 2013 a wani fim ɗinta mai suna Gani Ga Wane, wanda yana ɗaya daga cikin fina-finan da suka haska tauraronta. Ta yi karatunta na firamare da sakandare a cikin garin Kaduna, sannan ta wuce ƙasar waje inda ta kammala digiri ɗinta na farko a ƙasar Cyprus. Jarumar ta samu nasarori da kyaututtuka da ba za su ƙirgu ba. Bayan harkar fim da take yi, jarumar ita ma babbar 'yar kasuwa ce, inda ta buɗe katafaren shagon kwalliya na mata da ta sama suna Sadau Beauty, shagon ɗaukar hoto da kuma shagon sayar da abinci wato Sadau Kitchen. Ta bakwai akwai jaruma Maryam Yahaya, wacce ita ma tana ɗaya daga cikin kyawawan matasan 'yan mata wanda ta yi fice a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. An haife ta ran 17 ga watan Julai shekarar 1997 a cikin garin Kano. Ta yi karatunta na firamare da sakandare a Bukavu Barrack da ke jihar Kano. Amma har izuwa yanzu dai jarumar bata ci gaba da karatu ba. Jarumar ta fara fitowa a cikin fina-finan Hausa a shekara ta 2016, duk da kasancewar a wannan lokaci tana fitowa ne a matsayin ƙaramar jaruma. Fina-finanta na farko sun haɗa da Gidan Abinci, Taraɗaɗi, Taɓo da sauransu.
Ɗaukakarta ta fara ne a shekara ta 2017 tun bayan fitowarta a fim ɗin Mansur na kamfanin FKD Production. Ta taka rawar gani ba kaɗan ba, wanda hakan ya ba ta damar fitowa a manyan fina-finai da ta ja ragamarsu irin su Jaruma, Mijin Yarinya, Sarina, Mujadala, Jummai Kolarai da sauransu. Ita ma dai wannan jaruma 'yar kasuwa ce, inda ita ma tana da nata katafaren shagon wanda yake a Royal Plaza kusa da ofishin MTN cikin jihar Kano. Ita ma tana sayar da kaya irin su jakunkunan mata, takalman maza da na mata, riguna, hula, sarƙa, 'yan kunne da sauransu. Ga wanda bai yi mana subscribe ba, idan na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.